Ai ka san shi kamar abu ne wanda aka yi shi kamar contract. Malam Aminu Saira ya kira mu aiki, ya sallame mu, shi kuma ya jera fina-finan shi a gidan TV. To kaga ba za a ce lallai lallai sai ya katse fim ɗin shi da ake sawa ba. Kuma shi rayuwa dai, duk wanda ya rasu ya rasu, Allah Ubangiji ya ji kanshi. Ya gafarta mashi, kullu nafsin za'iqatul maut.
Na'am na'am.
Ni kusa in ce ban ga laifin Aminu Saira ba. Kawai dai abu ɗaya ne nake jawo mana hankali, mu 'yan industry gabaki ɗayan mu. Muna rayuwa ne kamar a gida ɗaya. Yau duk abin da ya same ni ya same ka.
Wallahi haka ne.
A inda ni nake ji a zuciyata.
Haka duk muke ji.
Kuma duk abin da ya same ka ya same ni.
Gaskiya ne.
To kusan ba Malam Aminu Saira ba, kaf 'yan industry su yi haƙuri da abin da zan faɗa. Kusan muna da wani rayuwa a industry, lokacin da mutum yake da lafiya zai nemi taimako. Wanda mutanen mu da yawa muna da daman da za mu taimaka mishi, kowa sai ya noke. Hatta kai gargaran da mutum zai zo bai da lafiya ana neman taimako. Kafin ka ji wani a cikin mu, duk wanda bai da lafiya kusan mun sani. Duk wanda abu yake damun shi kusan mun sani, idan ba mu'amala da kai yana yi da ni. In baya yi da ni yana yi da wancan. Kuma na san dole za a haɗa a ce a wance ba ta da lafiya ko kuma wane baya da lafiya. Gaskiya lokacin da Fulani ba ta da lafiya, na yi ƙoƙarin tuntuɓar waɗansu mutane daga cikin wanda ba zan kama suna ba. Na ce don Allah mu taimaka musu, suna buƙatar taimako, ko da ba su ce mu musu ba. Ya kamata mu musu, tunda ta shafa kusan wata 3 tana jinya.
Rashin Fulani wani abu ne wanda ya taɓa zuciyata sosai, ba ni ba, yau na amsa wayan da ban san adadin shi ba. Saboda kusanci na da Fulani, kusan kowa a industry da mutane suke kira su tambaye ni rasuwan Fulani, wanda ina bikin yata a yau ɗin nan, gobe ne ɗaurin aure. Wallahi kusan rasuwan Fulani ya tsayar min da komai. Na ji rasuwanta sosai fiye da inda ake tunani saboda zaman da muka yi da ita.
Ya za ki bayyana halayen marigayiya, musamman ma a abin da ya haɗa ku sana'a idan kuna aiki tare?
Gaskiya dai Fulani ba wai aiki muke tare da ita ba. Kusan Fulani mun kwana ɗaki ɗaya da ita tsawon kwana 40, mun kwana ɗaki ɗaya da ita tsawon kwana 30. Fulani mutumiyar kirki ce, kuma Fulani damuwan wani ma bai dame ta ba a rayuwa ita gaskiya. Kuma kusan Fulani HD ta ce, amma respect ɗin da take bani, kusan in ce maka a kaf industry da nake mu'amala da sa'anni na kamanta, wallahi babu mai bani wannan respect ɗin. Mutumiyar kirki ce, ta rasu ta bar ita guda ɗaya.
Ya zuwa yanzu ko akwai shiri da aka yi a ɓangaren abin da ya shafi mata sutura zuwa bisneta, akwai labarin da ya iske ku?
Eh, ba a yi jana'izanta ba gaskiya, dan ni ina magana da ɗan uwanta, kaninta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. An yi rasuwan ɗazu kamar misali kimanin misalin ƙarfe 5. To ba a yi mata jana'iza ba gaskiya sai zuwa gobe da safe.
To wani saƙo za ku faɗa wa al'umma la'akari da wannan babban rashi da aka yi?
To gaskiya dai sai dai in ce jama'a su taya mu addu'a, Allah Ubangiji ya ji kanta ya gafarta mata, Allah ya bar ya raya abin da ta bari. Kuma duk wani mai sauraron mu a wannan tashar, mutuwa na san ba sai in kayi aure za ka shiga aljanna ba, amma dan Allah su rinka mana fatan alkhairi, Allah ya ba mu mazaje na gari. Mu yi aure, babban burin mu mu mutu a ɗakin mazajen mu, su sa mana ƙasa akan kabarin mu. Gaskiya mutuwan Fulani yau ya taɓa ni sosai fiye da tunanin mutum, tun da dai although ni ko da yaushe dama babban buri na Allah ya bani miji mafi alkhairi wanda zai riƙe ni ya ji tausayi na, mu zauna lafiya in mutu a ɗakin shi.
La'akari da cewa kin kawo wannan batu ɗin, a iya cewa kafin ta rasu tana da aure?
Fulani ba ta da aure, kuma ba ta da burin da ya wuce ta yi aure. Don kusan wannan aikin da aka yi ƙarshen nan da muka gama wannan labari na, kusan sallaman da muka yi wa junan mu kenan. To Allah Ubangiji ya sa mu tare a ɗakin mijinmu. Allah ya sa a kira ni a ce wance za ta yi aure. Dukkanmu wanda muka fito a iyayen nan mu uku, Gimbiya, Fulani da ni, ina ga sallaman mu na ƙarshe kenan. Kilishi, Allah ya sa inda muka haɗa ka kilishi ki ji aure na. Na ce ni ma in Allah ya da za ku ji nawa. Wannan mata ce in Allah ya da addu'an mu kenan ƙarshe da muka shiga mota muka rabu. Addu'an mu Allah ya ba mu mazaje mai ta zumunci a gidan mazajen mu.
Sakamakon yunkurin mai son samun abin da rai ke so, sai samun sassaucin samun abin da ran ke son samu ya sawwaka. Albarka Rediyo na son samun sauƙin samar da shirye-shiryen da mai son sauraron ta ke son samu. Mita 97.5 tashar kenan.
Masu kallonmu da sauraronmu duka, a nan fim ɗin ya zo ƙarshe. Sai dai mu ce Allah ya ji ƙan marigayiya, Allah ya gafarta mata, Allah ya haskaka ƙabarinta, idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kalmar shahada. Haka rayuwar dai take, wata rana sai labari. Dukkan abin da kake yi ka ringa tunanin mutuwa, domin baka san ranar da mutuwar za ta tarar da kai ba. Ita mutuwa ba ta da lokaci, sai dai kawai idan lokacin ya yi a wayi gari babu wani. Allah ya sa mu gama da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ita kuma Allah ya ji kanta ya gafarta mata. Mai sauraro, idan wannan karan shine karan ku na farko da ka fara kallon channel ɗinmu, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share. Mun gode.